Alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Sunana Rukayya Muhammad Kwagana. Kamar kullum, yau ma ga mu a cibiyar lafiya na Lafiya Jari da ke cikin garin Minna, Kpakungu Soje B. Ku biyo mu don ganin yadda muka kaya. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Masu kallo, baba, suna so su san da wa muke tare da a yau da matsayinka.
Alhamdulillahi, sunana Umar Suleiman Fada, ma'aikaci a nan asibiti Lafiya Jari Level 2 PHCC Kpakungu Soje B. Matsayina a nan asibitin, ni ne ward focal person in charge of kowane irin activities na immunization a nan anguwan gabaki daya, Minna South Ward gabaki daya, insha Allah.
Sanda manomin gwamna ya kaddamar da wannan wuri, ko a ce ya muku gyara, wani ci gaba ne kuka samu da gyaran da aka yi a wannan wuri?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, nan ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce godiya ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bago ya yi mana komai. Na ɗaya, wahalan da muke yi idan muka zo nan muka kawo patient a wurin ga aka ce a'a, ya gagare nan, a kai shi General, muna wahala mu nemi abun hawa cikin dare, muna kunkusa maybe abu makocinmu da sauransu. Wallahi tallahi, wannan abun ya ragu. Komai ana mana shi a nan lami lafiya lau, har da wani abu wai ana kiran shi nakiya, a yi ma mutum treatment kyauta, a baka magani. Alhamdulillah, Ubangijin Allah ya saka mishi da alheri. Sannan akwai FCDA, ba za mu manta da su ba. Ubangijin Allah ya saka masu da alheri. Bago inda ba za mu ce ya zauna gwamna for life mu cuce shi ba, saboda muna so ya je gaba. Mu kan a nan Minna South Ward muna so Bago sai ya yi shugaban kasa bi izinin Lahi Ta'ala.
Masha Allah, baba. Duk dai inda aka samu ci gaba ba a rasa kalubale. Akwai kalubale da kuke fuskanta ne a wannan waje naku, wannan cibiyar lafiya?
Eh, alhamdulillahi, a nan asibitin ga namu gaskiya muna da matsaloli masu ɗan dama kaɗan. Na farko, ba mu da ruwa, kuma asibiti ba ruwa matsala ne. Borehole da aka yi bai kawo ruwa, kullum in charge take siyan ruwa tanki tanki. Ɗaya kenan. Biyu, corridor ga da kuka gani, idan aka yi ruwa, kun ga wajen da yarinyar nan ta tsaya kuna kallon ta yi da ta ƙofa, to wallahi feshin ruwa ne ko ina. Da ka shiga asibitin in an yi ruwa, za ga ko ina kamar ma ba asibiti ba ne. Don ka ɗebo caɓi a takalminka ka shiga ciki, sai ka ga asibiti. In ma mutum bai iya tunani ba, zai ce ba a maintaining wurin. Sannan na biyu, na uku, sorry, gaban ga gaban outside the gate dam ne. Idan aka yi ruwa sai an nemi kwale-kwale gaskiya, don ko mota ma shiganta wannan gate din wahala ne, ambulance ma mai kafa. Kin ga hawan can kusa da titi, to in ba direba ya kai direba ba, ko yayyafi aka yi bai iya hawa, saboda yanayin inda wurin ya ci. Asibiti, alhamdulillah, Bago ya gama mana komi. Ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alheri. Amma hanyar ga shine wahalar mu. Wannan wurin gaban ga dam ne. Contractor, ko laifin shi ne ko ba laifin shi ba ne, ba mu sani ko an hada mai ko ba hada mai cewa ya yi drainage ta baya ba. Ni dai kada yi karya, ban sani ba, amma gaskiya ya kamata, ya cancantu a ce akwai drainage, hanyar ruwa da zai Idan aka yi ruwa, ruwa zai wuce. To amma ruwa taruwa yake yi a gate ɗin ga.
Masha Allah baba, don ganin shekara na 2027 na zuwa, maganan zaɓe ne kuma, wani kira kake da shi ma mutanen jihar Niger akan zaɓen 2027 in Allah ya kai mu?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah. Bago ya samu gadon shi mai lafiya ya yi ta bacci. Insha Allahu mu mun za mu yi mai aiki. Ko kamfen kada ya fita, ayyuka da ya yi a Niger, in mutum ba zai zama butulu ba, hanya da ba mu da hanya, ga hanyoyi. Oo, wani abun da muke ji a wani gari wai flyover, yau ga mu da shi. Kai, Allah ya saka ma bawan Allah da alheri, ya je ya kwanta abin shi. Insha Allahu Rabbi, an riga an zaɓe shi, Allah ya riga ya zaɓe shi. Zaɓe mai zuwa bai da matsala, bai da matsala. Ya je ya kwanta abin shi. Ayyukan gada ya yi da na daji, gona da hanyoyi da sauran menene menene, bai nan bai can, wallahi ya huta gajiya. Mu za mu yi mashi zaɓe, kuma Allah muna roƙon shi, Allah ma ya riga ya zaɓe shi. Ko kujera kawai yana jiran shi ne, ko kuma ce lokaci ne kawai ke jiran shi a ƙara announcing din shi, insha Allahu Rabbi.
Masha Allah baba, wa'innan ƙalubale da ka lissafo mana, a naka ganin wani abu ya kamata a yi da za a samu sauƙin wa'innan matsaloli da ka
To alhamdulillah, na gode. Number one matsala na ce borehole. FCDA su taimaka mana, contractor ya dawo ya yi mana borehole. Na biyu, maganan yoyo na clinic na ruwa, da in an yi ruwa wurin yana yoyo, still yana kofan FCDA ne, su taimake mu don Allah a zo a duba, don muna ganin kaman su ne za su iya magance mana matsalolin cikin asibitin ga. Ya kamata akwai itatuwa, ya kamata akwai fulawa, duka ba a yi mana ba, an ban mu. Amma muna sa ran cewa da zuwanku, in Allah ya yarda, za su zo su share mana hawayen maganan ruwa da kuma yoyon asibitin ga da roof yake yi. Biyu kenan a can. Na yi magana na ce hanyarmu zuwa asibiti babban ƙalubale ne a gare mu a nan anguwa. Kuma gaban asibitin, wurin da ruwa ke zama, abun yana shafan community. Tun wasu suna jin daɗin asibitin da aka kawo, amma yanzu kuma sun koma suna cewa ai asibitin ya zama masu danger, saboda wata rana ruwan nan zai shiga masu gida. Domin zan so mu zaga da ni da ku, ku gani abun da ruwan yake yi. To muna kukanmu ga shi mai tausayi, gwamna. Shi mai tausayi ne, shi mai son talakawa ne. Ba mamaki yana jin maganan nan, za ku ga ya zo da kanshi, da ni na yarda da shi da deputy nashi. Ba mamaki za ku ga sun zo sun nema mana solution da za a yi da a haɗa mana hanyar ga inda za a zo asibiti cikin sauƙi. Don wani lokaci wallahi wani mota, wani direba bai iya gangarowa, ga patient, sai an ɗauka an je an ɗauka wheelchair a je a ɗauko mutum daga can. Kin ga ba daɗi. In mai haihuwa ne, sai ki ga kamin mota ya gangaro ma problem ne. Wani lokaci dole sai mun je da wheelchair mu ɗauko daga can mu gangaro da shi asibiti. Muna roƙon shi gwamna mai adalci da shi mataimakinsa, don Allah don Annabi su zo su duba mana wannan abun. Don gaskiya abun da suka yi mana a nan sun gama mana komi, amma hanyar nan shine babban matsalarmu. Kaman gida ne ba ƙofa.
Don Allah a taimake mu, mu kuka mu kenan. Kuma zan zagaya da ku ku ga inda ruwan yake ya ci erosion a cikin anguwa. Eh, na gode.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da Malam Umar Suleiman Fada, ɗaya daga cikin ma'aikatan kiwon lafiya na wannan cibiya. Ku biyo mu don ganin ƙalubale da ya lissafo mana a cikin wannan cibiyar lafiya. Alaikum.
Wa alaikum salam.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Yaya Bala Abdullahi, amma fi sani da suna Bala. Ina nan a Soje B ne. Eh.
Yau ga mu je cikin asibiti, zaka iya gaya mana me ya kawo ka kuma ya aka tarbe ka?
Eh, abin da ya kawo ni, na kawo yaro na ne bai da lafiya. So kuma an zo an yi mashi test da an mai test na typhoid da malaria da kuma liver. So gaskiya abin is wonderful, abin gaskiya ya yi kyau. An dan samu ci gaba da yana abubuwan da yana asibitin ke yi. Akan a yanayin tarbayar ma gaskiya is good. Sun mana yadda sun yi addressing namu, sun anshe mu, kuma abin ma is very fast like before. Dan abin gaskiya ba ko ba mu wuce nan ba, na zuwa na bai wuce wani awa ba, amma sun treatment dina, an abin gadi na a gurin gaba ɗaya.
Yanzu ya mara lafiyan, irin kulawan da aka bayar?
Eh, kula gaskiya mun ga ci gaba, gaskiya mun ga ci gaba, dan sun gaya mana problem din da ke damun yaron, so mun ga ci gaba sosai a abin. Eh, insha Allah.
Mun gode. Malam, wani godiya ne za ka yi ma manomin gwamna don ganin wannan gyara da ya kawo da ci gaba da ya kawo mana a wannan asibiti?
Gaskiya muna godiya ga shi mai girma manomin gwamna Muhammad Umar Bago da wannan abu da idan shi mai kishin jihar ne. Gaskiya komi kowa ya ga an ga bambanci, saboda shi yana so ga jihar ta kai wani level. Shi kishin jihar ya zo ya sa a gaba. Gaskiya we are very happy gaskiya for this wonderful effort da wannan ci gaba da ya kawo for this area. So muna gode mai, Allah ya saka mai alheri, Allah ya bashi abin da yake nema, kuma Allah ya sa duk wannan ayyuka da ya sa a gaba, Allah Ubangiji ya bashi goyon baya, insha Allah.
Mun gode.
No problem, you are welcome.
Masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu yake tafiya a cikin asibitin Soje B da ke Kpakungu. Ku biyo mu don jin yadda tattaunawar mu na gaba. Assalamu alaikum, malam.
Amin wa alaikum salam.
Za mu so mu san sunanka.
Sunana Yusuf Shafi.
Kai ma'aikacin wannan asibiti ne?
Eh, ina aiki a nan asibitin as volunteer. So virtually mu volunteers mun yi contributing 70% na aiki a nan asibitin. Saboda by number, su permanent staff da suke nan, I think they are not more than 30 or up to 30. Mu kuma volunteers, kowane unit muna nan har mun kai over 100. So right now ma da kuke a cikin asibitin ga, we only have two permanent staff on duty. Sauran duk nurses da kuke gani, we are volunteers muke contributing ma aiki. So kuma initially da lokacin da aka yi groundbreaking na opening asibitocin ga, mun je mun event din, mun ma Mr. Governor magana, do bai samu ya gan mu ba. To others are calling him farmer, mu kuma muna kiran shi doctor. So with that aim of revitalizing healthcare sector a Niger State da yake muna so yi considering namu, because most of akwai volunteers a asibitin ga in particular, they are up to decades na aiki, 10 years and above. Me in person, 8 years na ke ga as volunteer serving in this facility. Thank you, ma.
Ok, wani kira kake da shi zuwa?
Eh, mu muna kira manomi gwamna, mutane ke kiran shi manomi gwamna, mu muna kiran shi likita gwamna ne, saboda inda yake gyara lafiya a cikin state ne. So muna kira ne because currently mun ji an ce casuals ana permanent nasu into the service, civil service scheme. So mu ma muna kira da ya zo ya duba mu, mu volunteers muna na, especially a asibitin ga, kusan a wuse 90% masu sorry muke aikin a dukkan mu volunteers ne. Kuma as it is right now, ba casual ma ko ɗaya nan, permanent staff ne da volunteers.
Mun gode.
Thank you very much.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da zagayawa cikin asibitin Lafiya Jari da ke Soje B Kpakungu da ke Chanchaga Local Government, Minna, Niger State. Ku biyo mu a shiri na gaba. Bago alheri ne.